Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Emuri Michael.
Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni in taka ce in ka tuna kai ne gwani tauraro.
Hayya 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 hayya.
Hayya, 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 hayya.
Kai! Na! Wallahi ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu ba ne? Wannan aikin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da ya fi kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na, an mayar min da shi ranar bakin ciki. Saboda me? Wallahi ba zai yi ba. Ba zai yi ba wallahi.
Kai! Shut up! Come on, civilian, me za ka yi?
Ni dai wallahi ba zai yi ba, ba zan yarda ba wallahi. Wallahi ba zan yarda ba.
To me za ka yi?
Ɗan sanda, me yasa ka tare shi?
Sorry, sir. Sorry, sir.
Ai da ka bar shi ya ƙaraso, ka sani ko duka na zai yi?
Ni ban ce ban da ke ka ba. Ni ban ce ban da ke ka ba. Amma wannan ai an wulaƙanta mu ne ai. Wannan wulakanci aka mana. Kuma abin nan da ya faru ba matar ka kaɗai bace abin da ya faru da ita. Akwai kanwar amarya, akwai da wata kuma ha? Wannan abin da ya faru kaddara ce, babu wanda ya san wannan abin zai faru. Ya faru, a ƙyale mu mana, mu tafi gidajenmu mu je, in ya son addu'a ce mu musu daga can, Allah ya bayyana su. Tarke mu kaman wasu awaki.
Ba mai barin nan gurin har sai Jamila ta bayyana. Idan addu'a ne, a yi ta a nan. Amma idan har Jamila bata bayyana ba, ba na jan akwai wanda zai iya barin nan gurin.
Jakar uba.
Me yasa ka bashi amsa ka kula shi? Da ka bar mu da shi mun bashi amsa ta hanyar dace da shi. He's inconclusive wallahi. Yadda zaka kwana a nan kai kadai, shi ma haka zai kwana nan shi kadai. Ka kama mutsi mutsin ka tsaf yadda AC zai kwana nan, kai ma nan za ka kwana. Basir ne ma muna da tiya ga mota.
Haba uncle, ba fa Anti Jamila ba ce kaɗai. Akwai Ramla, akwai ƙawarta Nusaiba. Mu ma muna cikin wannan.
Kin ga shi kenan, duk sai a zo a tare a taya ni jimamin rashin Jamila. Yes?
Sa an ganta? An gansu?
Wani maganar an gansu wai?
Bas ba sa kan hanya, an je an kai su wani gidan an ɓoye su. Haba Jamila. Haba Jamila. Why Jamila? Why Jamila?
Sorry sir.
Me yasa ba kya jin magana Jamila?
Sorry sir.
Me yasa ba kya jin magana Jamila?
Sorry sir. Duk a nan za ku kwana wallahi sai an ganta Jamila, you are inconclusive gaba ɗin ku wallahi. Yadda AC zai kwana kan kujera, kuma an gwada aure a nan za ku kwana.
Amma fa kai banza ne gaskiya. Bai kamata a ce kana masa dariya ba a cikin wannan halin da ake ciki, har ka kalli ango kana masa dariya.
Angon ne ke bani dariya. Har sai da Allah in zan ci gaba da kallon sa sai na dinga tuntsirewa da dariya.
To me dalilin yi masa dariya?
Kai, wannan wani abu tsakanin ni da shi ne wanda ya sani, shiri ne ya daɗe yana yin sa. Dogon shiri ne da yau aka wargatsa masa shi.
Amma dai bai kamata a ce an yi wa angon nan haka ba. Shi gagarin gwanin mai kyautata mutane ne a ɓangaren hidimar aure, amma kuma a ce an zo nasa an masa haka, gaskiya bai dace ba.
Nisan kwana, nisan kwana, nisan kwana.
Ya haka? An kai shi ranka yadda har ma ya fara tambayar sa. Inspector ya ce duk abin da ya faɗa zai bugo ya faɗa maka.
Good.
Jika. Okay sir.
Kai, gaskiya wannan zalunci. Abadan Allah. Kowa ya san cewa Ahmad mutumin kirki ne. Ba yanda za a yi a haɗa baki da shi a saci mutum. Haba dan Allah. Ka kai musu mana.
Ke amarya, ki koma ki zauna, baki san komai ba kan rayuwar ɗan adam. Mu da ki gamun nan ba irin mutum da mu gwagwarmaya da shi ba. Saboda haka za ki ga wani ɗan adam kamar in kin sa masa yatsa baki ba zai ciza ba, amma da kin zuro sai da ki raba bas bas ya gutsure su. Saboda haka ki koma ki zauna.
Ba zan zauna ba. Gida zan tafi. Ba zan zauna ba, ba wanda ya isa ya zaunar da ni a nan. Ba zan kwana ba.
Ki koma ki zauna.
Ba zan zauna ba. Gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi.
Zan zo yanzu na tattame ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan.
Ƙarya ne. An zo daidai gurin da nake so a zo. Kai ka isa matar tawa tana amarya an wanke ta tas, sannan wani gardi ya zo ya sa hannu ya taɓa ta. Idan ban sa ban mun tashi a nan dam kowa ya mutu ba shege ne.
Gama barazana ka tsaya kwana kan kujera. Inclusive. Okay sir.
Me yasa ka biye musu kuke ta cece kuce ne?
Sorry sir. Ka san ina da saurin hawa. Sorry sir.
Dan sanda.
Sir.
Duk wanda ya sake magana a gurin nan, ka maka masa ankwa.
Okay sir.
Koma ki zauna. Koma ki zauna amarya. Na rantse da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantse da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shiksa matata a ɗaki lafiya lau, duk da wannan masifar ba ta faru ba. Amma kawai mun zo kawai kai.
Kana so ka tafi gida kai da amaryarka?
Eh wallahi.
To ka taya na addu'a har a ga amarya ta nima Jamila.
Hello, kana ji na? Yawwa eh, kun isa lafiya? To shikenan, a ajiye su a ba su ruwa da abinci. Idan mai gida ya zo, eh sai a nuna masa, na san zai yi farin ciki sosai. A'a, ba na son tsawaita magana yanzu. Idan Allah ya kai mu gobe da safe zai ba ku kuɗin sai ku dawo da su. Na san zai yi farin ciki sosai. Dan ya jima yana neman irin wa'annan. Eh. Eh. Ke, lafiya ke kallo na?
La gashi nan shine wanda ya saci sati da sai ba.
Kai, kai, me yake faruwa a nan gurin ne?
Shine wanda ya saci sati na sai ba.
Ke.
Perfect. Kai.
Kai, ɗan sanda.
Ku kawo mun shi nan.
Kamar yaya?
Sai baka da mutunci na.
A tsaya mana, tsaya mana, tsaya mana. Tsaya mana da Allah. Ba zancen ba haka yake ba.
A sannan a hankali duk abin da kuke shukawa.
You are finished. Ka sa AC kwana kan kujera. Tambaya kake yi? Ranka daɗa ban dama in masa taku ɗaya.
Faɗa mana inda anti take.
Wallahi, wallahi, wallahi yallaɓai ban sani ba, na gaya musu tun a can ban sani ba.
Tun kafin cikin kai gaya maka bayani malam.
Ban san inda take ba, wallahi ban sani ba.
To naji baka sani ba. Ga wani mutum da ya ɗauke su. Wani mota ne?
Wallahi ban san inda suke ba.
Baka sani ba.
Wallahi ban sani ba, wallahi ban sani ba.
Baka sani ba? Za ka yi bayani. Bari in gaya maka tun da aka kawo ka hannuna nan wajen, bari in gaya maka sai ka yi bayani. Saboda ni ba a taɓa kawo min bincike an koma ba amsa ba. Kan na kai maka muka maki. Ai muna da masu ɗauri a nan dan ubanka. Muna da masu ɗauri na gaya maka. Muna da masu ɗauri na gaya maka. Ashe dai kana da wayo. Ba ni bayanin in ji.
Na san inda suke. Na san inda suke.
Ka ba ni bayani na ce in ji.
Kaga, ni fa yanzu yunwa nake ji. Kuma kaga tafiyan nan akwai saura. Za kuma mu iya zuwa gidan oga mu tarar ba abinci.
Gaskiya ne. Hashim, bari in gaya maka, rabona da abinci tun safe wallahi ciki na yanda ka san an mun yasa haka nake ji. Mun ba da abinka muna tafiya 30 dare, ƙarfe 2:30 dare muke approaching ba. Eh, kuma ga mu a bayan gari gu kamar jeji. Yanzu ina kake ganin zamu samu wani abu da zamu siya masa a ciki?
Kamar wannan ya san zancen da muke. Wancan ba hasken nake gani ba kamar na mai nama?
Amma Hashim, mai nama cikin 30 dare ƙarfe 2:30 ake approaching ba. Anya ba aljani bane kuwa?
To ko aljani ne, akwai ayar da ta haramta ciniki tsakanin ɗan adam da aljani ne?
To, Allah ya sa dai halattaccen nama ne.
Malam, ko naman jaki ne sai mun kwashe shi. Dan sai na cika ciki na tab.
To duk ba wannan ba. Yanzu hajojin nan namu da suke bacci ya zan yi su?
To kai kanka yanzu me kace, bacci suke? Kawai za mu bar mota a kunne mu kunna musu AC. Kaga kuma gilasan mu daman duhu ne da shi. Sai mu rufe su a ciki. Su tashan AC suna baccin su, ba wanda zai gama me ke faruwa a cikin mota.
Wato naman nan ka dage sai mun je mun ci, Allah ya sa mu tarar bai kare ba to.
Nisan kwana.
Yaya ne?
Ni fa mutumin nan gaskiya tsoro tsoron sa nake. Anya ba na mutane.
Matsala ta da kai ka fiye tsoro wallahi tallahi.
A'a, ka san fa an ce dare maboyin mugu fa.
Dare daren mu kenan. A?
Barkan ku da zakkowa, ku ƙaraso mana. Eh, ku tai ku ƙaraso.
Haba, kai mai nama? Fara yanka naman nan.
Na'am.
Yanka mana na ce.
To. Kamar na nawa an ka yanka?
Ai kawai ka yi ta yanka har sai mun ƙoshi.
Ka kashi. Ka kwanci. Wallahi ba ka kwanta. Ka banni da wahala. Kai kana ta kwanci. Azamin nama. A za shiga wuta. Wallahi ba ka kwanciya. Ka ci sara. Wallahi ba ka ci sara. Ha? Ranka shi daɗe. Gashi an aza muku naman ga. Eh, yajin shi na ciki.
Me nama?
Na'am.
Da Allah wai ni ko in tambaye ka mana. Kai ko dan Allah a rayuwarka ta duniya me ya baka sha'awa? Ka guraren da suke cikin gari ka bar su ka dawo nan bayan gari jeji jeji. Inda ba kowa kuma cikin 30 dare ka zo ka zauna ka kafa wannan tukuma. Suwa kake sayo da nama?
Gashi nan ku kun sai? Ha? Ku kun ka sai ko duk zaman ku mun kai. In ba ku wallahi ba mu wagga zaman. Ba ku ba mu yin wagga zaman.
To shine kuma har sai ka dinga kaiwa ƙarfe 2 dare?
Wallahi haradin ganan da ka gani har kwana ni kai.
A nan gurin?
Kwarai. Saboda masu tahiya wallahi in ba su zo sun iske mu ba abin sai ya jin musu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka yi ƙoƙari fa. Me nama?
Ka ce? A'a.
Rike mana.
Wagaran ka shi daɗe kuɗi na me kakku ji min. Wallahi ina tsoron Allah, ina tsoron wagga rayuwa ku ji min.
Kaga. Alheri ne aka yi maka, sa aljihunka kawai.
Aka tashi mu. Baka lafiya.
Alheri ne aka yi maka, ko baka so shikenan ka.
Allah shi saka da alheri. Ha? Yau to ba ga rayuwa gata wallahi na ɗauka sai sun je min. A'a. Kai. Ka tashi ka kwashe wagga kaya ka kashe wagga wuta. Wallahi kakata ta yanke saka. A'a. Allah ka saka su je min. Ka ce to.
Nisan kwana.
Ba bayani na ce.
Yana bai ku yi min rai. Kada ku mota zan kai ku gidan da suke.
Za ka kai mu?
Ranka da barka dai.
Aha. Ya dai sannu ko?
Ranka da AC ne turo mu.
To.
Ya ce ka tambaye shi, shi ma babban barawo ne. An ji shi yana waya akan sace antinmu da aka yi.
Haɗa shi? Sawun shiki.
Ila bai, ai da ma wajen wannan zan kai ku, shi ya turo motar da aka ɗauke su aka tafi da su, shi ne.
Ni Ahmad, ni anya a cikin hayyacin ka kake kuwa?
Ina cikin hayyaci na mana, kai ma tun da ka shigo bayani za ka yi kai bayani kawai, kowa idan na shi irin bayanin.
To bayani akan abin da ban sani ba.
Kai yi mun shiru.
Na shiga uku.
Za ka ba mu bayani malam, ba mu bayani na ce.
Illa bai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ba ni bayani na ce malam.
Kun yi zuru zuru da ku. Dukkan ku wallahi na ga muku inconclusive, na ringa ga muku kenan sai Anti Jamila ta fito.
Ah, Ofisa. Da Allah alfarma nake nema. So nake da Allah ina so zan yi magana da ranka daɗe.
Kayan laushi kenan. Na ka sassauto kana magana ƙasa ƙasa.
Wallahi akwai matsala ne. Za ka gane.
Dan nema. Sa ango ne yake sai magana da kai.
Ka bar shi mana ya ƙara so ya gaya min abin da yake so ya gaya min. Ka sani ko zai ba mu wani muhimmin labari ne akan an gano inda matata take. Ko da ke ba matata kaɗai ba ma ko?
Ba mamaki, bismillah.
Akwai ƴan uwanta ma a ciki aka ce ko?
A'a, to mu nawa muka sani.
Kai da Allah da ko ma tutu gefe ka zo.
Sai ka ce sorry sir. Ha!
Ka zauna, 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 zauna.
Sorry. Ah, yalla bai. Allah taimake ka.
Ina jin ka.
Allah shi ma sifi. Ɗan ka daɗe. Don girman Allah, don darajar Allah, alfarma nake so. Don darajar Annabi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ɗan ka daɗe. Abin da nake so don Allah.
Kai, kada ka ciji waga a kunne saboda za ka iya komai, wannan a hannu kake, ba abin da ba za ka yi ba, ka biya hankali.
Dan Allah, so nake a taimaka min. Ka san yau shine daren aure na na farko.
Na sani.
Ka kuma san yadda daren farko yake a aure.
Musamman yadda ake sayan kaji, zabi, lemuka ake zuwa a tari a tar amarya da shi.
Da ma sauransu saboda ƙarfin ɗamara. Ɗan kai daɗe. Wallahi amaryata ta gaji ta yi tiɗis. Kuma ranta a ɓace yake. Ɗan kai daɗe. Kuma babban matsalar da nake gudu shi ne idan ranta ya ɓaci aljanu ne da ita masu shegen ƙarfi. Na rantse da Allah idan aljanun suka ɓalle gurin nan ba ni iya riƙe ta.
Ita.
Na rantse da Allah.
Amarya.
Dama kina da aljanu?
Ni? Aljanu kuma?
A'a. To haka ya gaya.
A'a, ni lafiya ta kalau.
To, da wayo kenan ka so ka yi min.
A'a, taimaka.
Wato ka tafi kai da amarya ku je ku kwanta ko ku huta.
Haka dai nake fata.
Ni kuma ku banni a nan gurin. Ban san inda matata take ba, ban san a wace duniyar take ba.
Allah zai bayyana ta.
Bari in gaya maka. Ka ga yadda kake son amaryarka? Ko kwata-kwata irin san da nake wa Jamila ba kai ba. Ka shiga taitayinka, baka san komai ba a soyayya.
Haka ne.
Ɗan jariri ne kai a soyayya.
Gaskiya ne.
Ni kake zuwa za ka yi wayo.
Akwai larura. Na rantsa girman Allah ranka da in ka san da larura da suke damu yanzu.
Yalla barka dai. Akwai Alhaji Iro ya zo yana waje ya ce na son magana da kai. Na ga mutumin ka ne shi sa in ce bari an ga maka. I'm sorry sir.
Alhaji Iro.
Eh, ranka yi.
Ka ce masa yana fitowa zan zo in gan shi.
Okay sir.
Ashe akwai 'ya'yanka tare da mu.
Akwai 'ya'yana wallahi. Tun ɗazu muke jiran dawowarsu. Ba su dawo ba. Dan ƙarfe 2 ta wuce. Na ce gaskiya wannan abin ba na zama ba ne. Kuma duk wayoyinsu aka shi.
Maybe ko batirinsu ya mutu ko ba caji. Amma suna nan tare da ni ai tun ɗazu saboda akwai binciken da nake yi har sai na gano inda gaskiyar take.
Ikon Allah. Ashe madan ce taɓa cin labai.
Wallahi Alhaji. Shi yasa hankali na ya tashi. Na rasa yadda zan yi. Gaba ɗaya na tarkata su suna tare da ni ina bincike har sai na tabbatar da cewar matata ta bayyana kafin in sake su.
Dan Allah. Ranka ɗin dai ka taimake ni. Ka bani ‘'ya'yana guda biyu da tafi da su gida. Madan kuma insha Allah za ta bayyana.
Ba komai Alhaji. Zan saki ‘ya'yanka, za ka tafi da su yanzu yanzu. Duk matan zan sake su, za su fito yanzu. Zan bar mazan. Saboda tunanin da nake da kuma zargin mazan na fi zargi.
Yalla bai, wallahi ni ma da matata a ciki.
Me yasa ka bar matarka ta zo gidan biki?
Wallahi yalla bai, itan ce in dai akan biki ne, so dai kawai ta ce dai a rabu.
Kuma kai tsoron rabuwa kake kenan.
To, yalla bai wa zai so rabuwa, ai ba daɗi. Sai dai ai haƙuri.
Alhaji Iro.
Ranka da dai.
Ba damuwa. Zan sake su yanzu za ku tafi gida. Ba masu ba duk matan kamar yadda ne alkawari. Zan sake su. Zan rage kawai abokan angon ne za su zauna tare da ni har sai gaskiyar da nake nema ta bayyana. Har sai matata ta fito.
Eh sai faru muna godiya.
Ba komai.
Mun gode yalla bai.
An gansu? I told you ba na son magana banza. Idan har ba a same su ba kar ka kira ni. Kuna ji na? Eh. Duk wacce mace ta tafi na sallame ta. Kun ji abin da na ce? Matan kaɗai na sallame su. Duk wadda ta ga cewar za ta tafi, to idan gidan ubanta za ta tafi, ta tafi. Idan kuma gidan mijinta za ta tafi, shi ma tana da dama ta tafi.
Iya mata! Mata, inconclusive, maza is inconclusive. Mata conclusive.
Haka zalika amarya, ke ma za ki iya tafiya idan kina so ki tafi. Za ki bar angonki zuwa gobe ko kuma jibi har lokacin da bincike za mu gama shi kuma tabbatar cewa na yi ido huɗu da Jamila.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai, in san na mutu kawai gaba ɗaya. Wai shin su ba su me yake faruwa ba ne wai a nan gurin?
Ko sun sani ba zai zo ba, kuma zai taɓa barin wani ya zo ba. Saboda babu yanda bai yi da ni ba akan kada mu yi biki. Baya son bid'a, baya son kiɗe-kiɗe da raye-raye. Na je na kwanta na dinga mishi kuka akan ya bari sai mun yi.
Za ki iya zama tare da mu.
Eh, ba kanwata zama.
Ke akwai aya tambaya kai. Eh.
Wallahi mutumi na kana ban mamaki. Ka san ce ko kura bata kai ka cin nama ba? Nama, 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 ka mai da nama tamkar abinci.
Mutum da kuɗinsa ka hana shi cin nama? Eh, kai in fa mutum yana da kuɗi bai ci nama ba to bai more wa rayuwarsa ba.
Lallai.
Ka ganni nan zan iya rayuwa da nama zalla.
Nama zalla.
Eh.
To lalle kuɗin mai tabbatar maka da cewar asibiti ya kusa ya cinye kuɗinka. A'a, ya dai, ya dai?
Matsalar nan ce da ta sake dawowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To. Kai, motar nan ta kwafsa mana. Gashi kuma wayar oga a kashe. Bare ma mu kira shi a sake turo mana da wani motar.
Ga mu da jagwal.
Ah, ga su nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba. Haba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai.
Sharin karfin nasara kenan.
Gashi ni ban san komai akan motar nan ba.
Motar da ta zo yau dama abin da za a yi dan buɗe kan mu duba abin da za mu duba. Duk da dai ba wani abin ka sani a jikinta ba. Dan wallahi muka kuskure gari ya waye mana muna nan gurin. Wallahi kashin mu ya bushe. Tunda ka san lissafin nan.
Ma ka san dai ba za mu bari gari ya waye. In dai gari ya waye mana a gurin nan motar nan ba ta tashi ba ai da matsala. Ne kai abu na sa kai da kace abu na sabo kuma.
Abin nan sabuwa ce ba mu san kanta ba. Ba abin da na sani a kanta.
Ah, malam, ka san fa duk yanda za a yi dole ne mu san abin da za mu yi akan motar nan ta tashi kafin gari ya waye.
Dan Allah. Shiga dan Allah ka jarraba mana, yi mana ki da mutane, yi mana ki mu gani. Wannan shine abin yin, ka je ka jarraba mana kan gari ya waye nan mu zo asirin mai toni mana. Ki in tamji. Kai da jikinka dan Allah dan Annabi a. Ka ai kaga irin ta. Dan ƙarayi. Ta tashi ka dan ƙare dan Allah dan Annabi ka dan ƙare.
Wai yanzu me abin yi?
Abin yi ina ga tunda motar nan dai ta ki tashi ya zama dole mu nemo makaniki.
Makaniki? A wannan daren? A ina za mu samu makaniki a wannan tsakar daren?
Ok, kana so kenan sai gari ya waye za mu ce za mu nemo makaniki asirin mai gama tonuwa ko? Ga jagwal a tattare da mu ba mu da ragowar sinadari ko kaɗan wanda za mu zuba wa yaran nan fa. Ka kuma sani ga motar nan ba ta tashi balle mu kunna musu AC. Eh, shi kuma oga ya kama ya kashe wayarsa balle mu kira shi ya turo mana wata motar in ya so in barin wannan za mu yi a nan mu batta. Eh, kaga yanzu ga motoci sun fara wucewa gari ne ke neman wayewa.
Gaskiya fa akwai matsala. Akwai babbar matsala fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai mutane ke hangowa ba. Ka
Kamar da dai ba 'yan sanda ba.
Ba mai naman nan ne.
Za ka ce min wannan shi ne wanda kake so kai mu wurin sa?
Wannan shi ne mai gidana. Shi ya turo motar da ta ɗauke su. Shi ne ma ya san inda suke.
Kai, Malam Sani. Ina a mu take? In ce ko dai ka je da duka na yake. To ba ni bayani.
Na ji wallahi. Wallahi halin da nake ciki yanzu. Wallahi na bar nan sai na tafi asibiti.
Gaskiya ba za ka sani asiri ba don ban ga laifin da na aikata ba. Laifin me na aikata da za ka sani asiri? Eh, yalla bai, I know my right, I know my right. Duk abin da kuka yi min ana wallahi sai na rubuta petition akan ku. Wallahi.
Yawwa ya aka yi?
Shi wa ɓarawo yana daga cikin masu laifin nan.
To,
Wallahi sai na rubuta petition akan ku. Kuma wallahi sai ne kodin mata sai mun ji ko.
Oh, Mr. I know my right.
Shikenan. Shikenan. Shikenan ga mai gidan namu gaba ɗaya.
Kamar ya.
Shikenan.
Kamar ya, kamar ya.
Yalla bai ni zan iya tafiya ko?
Ka tafi ina?
Oga.
Ni ne me? Ban gane ba ni ne me?
Oga
Ni ne me?
Oga.
Kai ne za ka yi shari'a da aiki? Kake cewa za ka masa petition ko? Ina antin mutum kafin jikinka ya gaya maka. Yana baki. Katon banza har wani sheƙi yake da haramun. Ina antin mu take?
Shin walla in dai magana gaskiya ta kun kaso. To, gidan shi shina nan gaba kaɗan In ta in biɗo muku shi, shi duba muku wagga mota. Amma fa abin da na san yana gyarawa a kori kura shi ka taɓawa.
A kori kura?
Kwarai kuwa.
Da Allah rabu da shi, ba zai iya taɓa wannan motar ba.
To kai in ban da ma abinka, ina mai a kori kura zai taɓa motar nan?
Dan adam rena shi kakai. A tai a biɗo muku shi, Nura shi ke shi duba muku mota Nura. Nura ba shi gyaran wagga mota. Na ce Nura ba shi gyara. Ha? Gyara shi kai.
Da Allah kaga ka saka mana surutu, je ka kira shi mu gani.
Ka te ka ajiye min. Eh, ka te ka ajiye min.
Yanzu ni ka sa abin da ya kamata?
Menene?
Ina so in sauke wannan bayan Allah gilas saboda su dan sha iska.
Eh, amma kai san gaskiyan aka sauke gilas ɗin nan riski ne. Saboda waɗannan 'yan matan da suke ciki ba ma son kowa ya gansu.
Amma kuma ka san zaman su ba AC shi ma riski ne ko?
Sauke gilas ɗin ma riski ne.
Shikenan, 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 shikenan. Wannan dare dai ya riga ya lalace kwata-kwata. Sai dai wani daren, sai dai wani daren, wannan dai ya lalace wannan daren.
Wai dan Allah me yasa kake ta yawan kira dare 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 dare? Aba.
Yoto ina ango ban kira dare ba, rana zan kira? Rana kin san tanadin dare. Kai, na rantse da Allah an cuce ni, ni dai an cuce ni, wallahi an cuce ni, Allah ya isa. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren. Kai, Allah ya isa, Allah ya isa kawai. Kai, ah, ah.
Kula fa.
Insha Allah yanzu nan komai zai zama lafiya.
Yawwa, ina zuwa. Ina zuwa.
Kai, kai, you're very stupid. Wai baka izinin buɗe mutane ba? Eh? Me za ka yi?
Matsa mana, ko baka ji ne, rufe mana ƙofa.
Ban Allah, kafin fa zan ɗauko saboda in sa ƙasan duba. In hango me matsalar da take ciki wadda za a gyara ko?
Kazami irin ka ina kawai dole sai ka shimfiɗa kafet sannan zaka kwanta a ƙarƙashin mota ka duba abu.
Ban Allah taimako ne fa.
Taimako?
Daga taimako? Yanzu fullele cikin daren nan ni na san me na fitowa?
Malam dakata, kuɗi kake nema, kuma kuɗi za mu biya ka, kuɗi kuma masu tsoka. Ka mana aiki mu biya ka.
Kai Nura, wartaka ki abin da kai wallahi za ka jami'in. Tun da har sun ka nuna ma za su baka abu da shi kamata, ni shi kamata kai hankuri. Ni ma haka ni shafa ma da sora. Do Allah Nura kakka jamin. Do Allah kakka jamin. Ha? Do Allah ku yi haƙuri.
Ba matsala wallahi. Amma an aka muka lawo su'alin. Wannan abokan tafiyar naku na ciki bacci suke ne?
Kai, ka gansu ne?
Ido na idan su.
You're very stupid.
To ai shi yasa muka ce ba ma son ka buɗe ƙofar nan saboda iyalanmu ne a ciki, matata ce da matarsa sai ƙanwarmu.
Ka gani?
Wai kai da shi?
Sauko kawai ka je ka leƙa mana mata.
Baka san kishin su muke ba ne?
Haka ne, haka ne.
Gane wa mutane abu.
Allah bai.
DJ aka yi?
Allah bai, ni dan neman alfarma ne a dan sallame ni saboda ni bana cikin abokan ango kuma bana cikin danginsa, ban san kowa a cikin su ba. Ni an kira ni ne aiki akan zan tashi ƙarfe 12 dare saboda ina da wani aikin da zan je in kwana, kuma gashi yadda ta kama ni an banni nan, kaga ni bana cikin dangin kowa.
Gaskiya ne, kai da bai kamata ya riƙe ka ba. Ina zuwa. Sa DJ ne ya gama aikinsa kuma yana so ya tafi a sallame shi tunda shi ba shi da alaka da harkar abin bikin.
Kai ɗan sanda.
Sa.
Wato na kula har yanzu kai babu abin da ya dame ka da ɓatan matata Jamila.
No sa, Duk duniya an banda kai babu wanda ya kai ni jin bakin ciki da ɓacin rai da ɓatan anti. Sorry sa. Kai, DJ, koma cikin ƴan uwanka ka zauna, ka ci gaba da jira, ka shiga cikin inconclusive. Je ka zauna! Ka ɓata min kai. Ha?
Kai ɗan sanda.
Sa.
Ba ango ba ne nan da amarya?
Su ne.
Kuma na ajiye su a nan kuma suka ajiyu?
Gaskiya ne. Dole.
Duk saboda ɓatan matata. Kuma ba za su bar nan gurin ba, ba za mu rabu da su ba har sai na samu labari mai kyau na cewar an ga matata.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. Ni ne shaida.
Akaram kallahu, in ba za ka damu ba zan ɗanyi wani tambihi. A sani na da ƙwarewa ta da yawon duniya da nai. Ko lokacin da muka ɗauko shanu da mun ɗauko mota ragagagaga sai an buɗe mana gilas. Mu zo mu wannan. Ballantana waɗannan ‘ya'ya bani na Adama a rufe wannan baƙin gilashin suna ciki, ai kamata ya a buɗe su ma 'yar iska nan da muke shaƙa su shaƙa. Amma hakan ni ban ga alamun adalci a cikin al'amarin nan.
Kaga malam baka nake, wa'annan da kake magana akai matanmu ne, don haka babu abin da ya shafe ka da su. Kaka kare mana maganar su.
A kaga yana da gaskiya. Ka gane? Kuma ka san cewa batirin motar nan ya riga ya sanyi. Yana da kyau mu buɗe musu ƙofa su sha iska.
Wai dama duk maganar da an kai mutane ne a cikin wagga mota tunda kun ka je kun ka tsawo nama kun ka tau har yanzu a ce mutane ne ga motar ga. Kai, wagga fa akwai magana fa. Akwai fa wallahi wagga magana a ƙas.
Ba za ka gane ba ne mai nama. Matan mu masu kuɗi ba sa damuwa da irin wannan rayuwar. Duk abin da kake tunani su ba haka suke ba. Ba abin da ya dame su.
Haka ne. Ka san kuma mun tsaya a restaurant sun ci abinci kafin mu shigo daga Abuja.
Wai, shi me shi hana ku ku ci abinci ga restaurant ɗin kun ka zo guri na kun ka ci nama?
Cikinmu ne dan fada.
Eh, cikinmu ne dan fada.
Gaskiya da walakin goro a miya. Ba yadda za a yi a ce ɗan adam mai rai da numfashi i kwanta a cikin mota a ce ku zauna a gurin sammani ku ci nama a zo har yanzu wannan hayaniyar da muke ba su ta yi ba, to mutuƙar ba baliyan mutum ya sha ba ko zakami haka ba za ta taɓa faruwa ba. A ba sammani ka duba al'amarin.
Aradu tarnatsa wallahi tallahi wallahi tarnatsa wallahi ko ku haɗa min gaskiya wallahi ko in aza muku kai wallahi in aza muku ba wani abu ba ni jin tsoron komai shi yasa nika naman dare.
Kaga dan Allah ku saurara ku ajiye makaman nan. Ku ajiye mi magana mana. Ai sai mu sasanta tsakaninmu da ku ba magana ce ta daga jijiyar wuya ba. Ka ajiye makamin.
Ba maganar ajiye makami, za ku faɗa mana gaskiya ko kuma sai mun aiwatar da abin da zuciyarmu take.
Allah dan Annabi ka sauke wannan makamin sai mu magana ta fahimta. Ka ajiye makamin sai mu sasanta.
Ajiye.
Me muka sasanta?
Sasantawa tsakaninmu da ku ita ce akwai kuɗi 200,000 a cikin motar nan. Idan muka ɗauko muku muka baku 100,000 za su amfana muku wani abu. Mu dai burinmu dan Allah dan Annabi ku rufa mana asiri.
Wata kan sato su kun kai ko?
Kun ga eh sato su muka yi. Amma kun san abin da muke so da ku. Wannan kuɗin 200,000 suna da yawa. Ba ma son su wuce ku. Don haka ku karɓa ku raba 100,000 mu dai fatan mu kawai.
Kai Allah shi isan min gare ku. Na rantse da kabarin nana uwar da wallahi ba ni karɓar kwandala ta yi gare ku wallahi. In ɓata duk rayuwa ta sannan zo in ci haramun lahira mi na ka faɗa wa ubangiji na wallahi tallahi ba mu yin haka nan.
Ni dai da in karɓi wannan kuɗin naku kwanda in mutu a talauci.
Wala
Ya bushe wallahi.
Nisan kwana, nisan kwana.
To ma'aurata tunda yanzu asuba ta yi, ina ganin abinda za mu yi shine za mu yi sallar asuba. Bayan sallar asuba amarya zan ba da mota za a mai da ke gida. Amma ango zai zauna tare da mu, daga nan za mu wuce da shi state CID. Bincikenmu zai faɗaɗa ne a kansa, saboda shi ne musabbabin haɗa taron da ya yi sanadiyyar ɓacewar har mutum guda uku. Ango, ta shi ka je kai alwala, ka zo ka ja mu limanci tunda kai ne shugaban wannan taron.
Ba zan yi ba. A cikin mutane a nemo ni mana yi limancin, ni ba zan yi ba.
Me yasa?
Ni ban yi sallah ba ne a nan gurin. Sallan ba sai da nutsuwa ake ba, ba zan yi ba. Da nutsuwa.
Haba masoyina, ka yi haƙuri, komai zai sauƙi insha Allah. Mu tashi mu je mu yi sallah ko?
Eh, Bilkisu. Wato banda dai kada abin ya ta'azzara. Na rantsi da Allah da za iya yin addu'a. Allah ya sa kada a gansu duka. In ya so mu zauna a nan har gaban abada.
Gane ba.
Kowa ya ji abin da muka ji.
Akwai ƙanwata fa a ciki, ko ka manta ne? Allah sa ka a same su kuma?
Haka ne kuma wallahi. Shikenan, ya haƙuri. Ya haƙuri. Amma abin ne, abin ba za ki gane ba ne, akwai takaici a abin. Na rantsi da Allah an zalunce ni fiye da duk yadda kike tunani. An cuce ni. Na rantsi da Allah ni kaɗai fa na san irin abin da nake ji. Dayan farko?
Kai, a cikin kuwa ya iya limanci? A cikin kuwa ya iya limanci?
Ba mai ciran bawa in ba Allah ba ne, ba mai ba da nan bawa in ba jalla ba ne.
Daren farko riƙe matan mutane. Ba imani, wallahi ba imani amare. Babu, ko kaɗan ba imani.
Su waye suka ɗauke ku ne? Ina kuke kuma yanzu?
Ina kuke? Ina kuke?
Yau, kana ji na? Dan Allah, dan Annabi. Ga mu nan zuwa, ga mu nan yanzu za mu zo gurin. Dan Allah ku tabbatar cewa ku riƙe mana. Eh, ga mu nan zuwa.
Alhamdulillah, mu tafi. Mu tafi gida. Mu tafi gida. Mu tafi gida. Mu ce mu tafi. Mu ce mu tafi.
Waye ce da kai?
Kuma? Matan naka nawa ne? Kai.
Jama'a, jama'a. Ku dakata, ku dakata, ku dakata. Jama'a, ku tsaya, ku tsaya, ku saurare ni. Ku tsaya, ku saurare ni. Kuna ji na ko? Kuna ji na? Ku bari kan mu kashe su, kada mu kashe su. Ku bari jami'an tsaro su kawai mu miƙa musu a hannunsu. Da Allah ku bari.
Me amfanin su? Allah, ina muke nan gurin? Dan Allah ku taimaka ku kai mu gidanmu, dan Allah.
Anti Jamila, kina ina? Ga jakanki nan. Uncle Mahmud.
Yawwa, ga jami'an tsaron can ma, ga su can, ga su can, ku bari ma su zo shikenan.
Yawa, yalla bai fita sola. Wallahi tallahi ku zo ku iske suna. Ha? Wallahi ga maganin ku nan wallahi. Da za a ce sai ku kar.
Kar ki damu, babu abin da zai shiga tsakanina da ke. Ba za mu rabu ba, mutuwa ce kadai za ta raba ni da ke. Muna tare kuma har abada.
Ranka daɗe, ranka daɗe, ga ɓarayinka. Wannan mutum biyu su ne ɓarayinka, kan ta ƙarya ga Allah.
You are finished! You are finished!
Wallahi ranka daɗe, shi ce shi ba mu kuɗi, ni ce ba mu so mu haram. Ya zo shi sai tsire ga gona. Ni sun ka tsaye su.
Ranka daɗe, ban daman danna masu dalma.
Kai! Dukkaninku a ba ku waya ku kira gida ku sanar da su su nemi likkafani. Dan dukkanku sai mun kashe ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ayyo Allah na, dan Allah ku taimaki. Dan Allah ku yi haƙuri. Tsautsayi ne dan Allah.
Yan iska kawai.
Marasa mutunci.
Ya haƙuri.
Kun wahal da anti.
Sannu.
Ka duba ko oga abin da matar shi ta yi bai ga laifinta ba ko kaɗan. Ga abin da yake mata.
To ai in sun je gida ma dole ba ta haƙuri. Ina ga saboda bai gane ta da wuri ba ne.
Wallahi inda mata ta ce oga, ina zuwa sai na fara faffalle ta da mari.
Shaf. Ai inda ni ne ma sai na tattaka ta gaba ɗaya. Sai na rusa ta, amma na san dole ta ba shi haƙuri a gidan sun je gida. Zai ba ta haƙuri sun je gida.
Kai, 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 kai. To, abokaina, sai in ce muku na gode, ko? Sai haƙuri. Kun san sha'anin aikinmu yanda yake. Tun da yanzu an duba an ga cewa ba ku da hannu a ciki. Allah ya ƙwace ku. Sai ku yi haƙuri. Sai an kwana biyu, ko? Yawwa, to sannunku.
Yawwa.
Amma dai wallahi tsakanina da kai Allah ya isa.
Tsakaninka da shi Allah ya isa ko tsakanina da kai Allah ya isa?
To in ma ban da renin wayo ni na kawo ka nan wajen?
Ni fa waya nake yi. Shanuna sun je kudu. Na ce a ba su ruwa da abinci. Shegiyar yarinyar nan kanwar Fa'iza ita ta sa ni a wannan bala'in. Wallahi in naje sai na tattaka ta.
Ni fa ina shigowa nan wajen da ya dinga tafkata, ya dinga tafkata kamar ya samu jaki. Shi sa ina kallon ka da na ce kai ne saboda a rage mun wuta kai ma ka dan karɓa.
Ni ma shi yasa ana cikin wannan gashin ina ganin Yusuf na ce shi ne.
Za ku ɓace ganin ko kuma suna mai da ku ciki ne? Gidan me kuke ana? Balau kama hanyar kama gaban ku. Come on, leave this place.
Wallahi ba za ki gane ba. Na sha wuta.
A'a.
Wallahi na ji jiki.
To tsaya. Kai waye aike ka?
To ni ba garbabi na ba, sabon shiga a cikin lamari. Aka ce mun rabi za ka sha. Ni ko da na tashi na ce a'a sai na shanye shi dukkanin full dose. Wallahi na gyara aka ce mun in sha kafin awa 3. Ai ko da na shanye ina jin awa 1 bai gama cika ba na ji kaina yayi nauyi na so jin jam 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 a cikin.
Shi yasa duk wurin dinan nan ka bi ka rikice nan ba a gane ka.
Yo, to ba dole in rikice ba, dole in rikice. Wallahi na da na sanin yin dinan nan. Da na sani da ban yi ba. Saboda ai ban zata zai zo da irin wannan matsalan ba. Wannan ɗan sandan Allah kaɗai san irin kular da ni bai. Na rantsi da Allah yana wani murje gashin baki kamar tsohuwar gafiya. Yanzu wannan in ban bugi bakin shi ba. Wallahi zan gure shi zan yi. Daga ina kuma?
Sai dai mai haƙuri. Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo. Amma irin kuɗin da za a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi da kake a wani yanayi ne sai tausayin ki kama ni.
A kullum fatanmu shine Allah ya haɗa mu da mai zuciya ba mai dukiya ba.
Ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta.
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki.
A da kenan Abdul Malik, yanzu ba na son ka.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne?
Kaina kalau, da raina ba za a haɗa da wanda ba na so ba.
Makanta biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, ka makance a zuci ko a wani fannin.
Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi kuma baya son ka.
Ala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta musu surutu ba su da kokobo a jikinsu.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da wai cewa zaka aure ni.
Ai ke dai ana cin ƙoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake ma.
Makanta biyu daga kamfanin Multipurpose Concert.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Kullum kuna tare da ita. A ce yarinyar nan hatta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje.
Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba da za ta bulle da ke bace.
Wai shin kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Makanta biyu, jaruman shirin Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Fati Shu'uma, Aishatul Humaira, Asma'u Sani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai.
Dama a cikin gidan nan nake? Kai ƙwaya akwai daɗi fa.
Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye.
Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali? Shi kenan ba zan tafi in wataya ba kamar sauran mutane sai in zauna kamar akuya a gida ko?
Makanta biyu, tsara labari Buhari Isa Ɗandume, shiryawa Hamza Dogo Ɗandago, mataimakin mai ba da umarni Baban Gida Bangis.
Ah, wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tun da sake ta kiran wayarki ba ki ɗaga.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci.
Kai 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 kai. Ina ne nan? Kina nufin a
Daura min aure na gidan zan zauna?
Kirkirar labari da kuma bada umarni Ilyasu Abdulmuminu, Makanta Biyu.
Tafiyar nisan kwana da yawa ba ɗaya ba ne. Da rabo kuma wata ran za a gani ba gaibu ba ne. Wata ran in kai ne gobe ai ba kai ba ne. Wata ran in wani ne gobe ai ba shi ba ne. Ba mai ciran bawa in ba Allah ba ne. Ba mai ba da ran bawa in ba jalla ba ne. Nisan kwana in aka yi wata ran ai kusa ne. Duk musulmi ya yadda da Allah wanga batu dole ne. Daina sauri ne su ta zo ai kusa ne. Na yarda da Allah, na yarda da nisan kwana. Mu kasance da Allah za mu samu nisan kwana. Komai yayi zafi maganin shi Allah, nisan kwana muka samu.